Sunana Muhammad Tanko daga Kaduna, Najeriya.
To, fata alheri, yi magana kan Kibla FM, Sheikh na ji.
Na'am, na karatu, malam yayi karatu. Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
Sai dai bayanai da malam ya gabatar.
Amin, amin.
A cikin littafin da ya kawo cewa Ibn Hajar, kamar yadda ya kawo hadisi babu man dafa ala nisa'ihi fi guslin wahid, wanda ya kawo hadisin Anas, alhamdulillah ya yi hujja. Ban sani ba ko malam yana ji na?
Yana jin ka, yana yi magana, yana ji.
Na'am. To na ga
Ina jin ka, ina jin ka, ina jin ka.
Na'am, na ga ya kawo hadisi na babu man dafa ala nisa'ihi fi guslin wahid, wanda ya ce ya kawo maganganun su Ibn Hajar da sauransu akan wannan maganan da ya yi. Yana ji?
Yana ji, yi magana, yi magana, yana ji.
Yawwa, to malam idan ya duba sharhin abin da ake nufi, duk da ya kawo maganganu shi asalin wanda ake ta rikici akan wannan, inda ya duba sharhi na Ibn Hajar a cikin Fathul Bari dangane da hadisin da yake cewa haddasana Abdul A'la ibn Hammadin, haddasana Yazid ibn Zare, haddasana Sa'id an Qatada anna Anas bin Malik haddasahum anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama kana yatufu ala nisa'ihi fi lailatin wahida walahu yawma idhin, yace tis'a niswatin. Sai yace ai malamai sun kawo kamar yadda yace Abdurrazzaq, ina gani ban sani ba haka kace malam, ko kace Abdurrazzaq ya kawo a cikin littafinsa cewa ai mata 11 ne ba tis'a bane a nan farko. Sannan kace Malam Fuad ya ɗauki izina akan Anas ibn Malik. Ina da tambayoyi ne guda biyu. Tambaya na na farko, kana ji malam?
Yi dai tambaya dan wa, ai so mu doko next kira. Yi magana.
Ina ji, kai tambayan ka, ina ji mana.
Yi tambaya.
Tambaya na na farko, ka shin ka yadda da Anas ibn Malik akan sahabin Annabi ne ko baka yadda da shi ba, kafin in yi tambaya na biyu?
Ina ji, tambayan ka na biyu.
Idan ka amsa mun wannan, sai in ma tambaya na biyu cikin matanin hadisin. Sannan in karanto ma maganan Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, wanda Alƙadi Iyad shi ma ya yi kawo wannan maganan akan wannan abubuwan da kake faɗa.
To, in na fahimce ka, kana son na amsa ma ne na yadda da cewa Anas bin Malik sahabin Annabi ne ko ban yadda ba.
Na'am.
Wannan shine tambayan ka ko?
Shine tambaya na, na'am.
To ina son abu guda biyu nake son kai la'akari da shi. A wannan program ɗin da muke yi, ba muna tattauna topic ne akan Anas sahabi ne ko ba sahabi ba ne. Abu na biyu, inda misali kaji da na kawo na ce Anas ya ce Annabi na yi, na ce ma ban yadda Anas sahabi ba ne, sannan za ka yi wannan tambaya.
Cewa kai
Ni a zantuka na kan baka ji inda na ce ban yadda Anas sahabi ba ne. Abinda ka ji na ce cewa na yi, Mr. Fuad, ajiye min sunan nan, za mu dawo kansa. Ka jira kuma za mu dawo kan sunan na Anas bin Malik.
Na'am.
Na'am, ina jin ka, magana.
Na'am, to.
Ka fahimce ni?
Na so in ji mauƙifin.
Me tambayar ka ta biyu? Mu tafi, lokaci ya tafi, tambaya ta biyu.
Na'am, maganar da yake cewa
maganar to ina cewa mauƙifi na, kana son
wahida.
Kana son ka ji me mauƙifi na akan Anas? To ina ma albishiri, nan kusa ba nesa ba, watakila wannan program Na gaba, ka jira, insha Allah matsala za ta zo kan wannan matsala, kuma za mu tattauna ta yadda muka tattauna wannan matsala. Mu tafi tambayan ka ta gaba.
Na'am, tambaya na na gaba, shin idan muka samu saɓani akan abu, menene faisal akan wannan abin bayan Alkur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Idan muka samu saɓani, ka kawo abu ka ce kai ga inda ka fahimta, ni na kawo na ce ga inda na fahimta, to me zai zama mana faisal tsakanina da kai? Me zai rabi mana wannan gaddama?
Na fahimci tambayar ka. Meye abin da zai rabi gardama idan ka zo da matsala na ce na yadda da ita, misali kai kace baka yadda ba a fahimtar ka? Wannan shine tambayar ka ko?
Shine tambaya ta.
To abu guda ne, idan aka samu wannan matsalar, abin da zai mayyaze a gano da ni da kai me wa yake kan mawqifin daidai shine hujja da dalili. Domin Ubangiji ya tsara mu kan wannan tafiyan cewa qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku zo da hujja idan kuna ganin misali abin da nake kai kuskure ne, to sai ka kawo hujjar da za ta tabbatar da ina kan fahimta wadda ba daidai ba.
Yawwa, to na gode, Allah ya saka mu malam da alheri. To yanzu wannan maganar da kai kayi ta akan gaba.
Ina godiya ni ma sosai, na'am.
Yawwa, to duk wannan fahimtar naka da kake kawowa cewa Ibn Hajar ya ce kaza, a'a Abdulrazak a cikin a littafin shi ya ce kaza, a Ibn Hibban an ce kaza, duk wa'annan su wane ne magabatanka a cikin qurunul mufaddala da suke da wannan fahimta? Wannan maganganun da ka jero, akwai wani malami da ke da wannan fahimtar shekara 61 aka yi, shekara 50 aka yi shi, Dr. Taufik Humaidi. Duk cikin wa'annan littattafan nasa ne ake ciro irin wa'annan. Hatta wannan maganan da ka yi na magana Anas ibn Malik wanda yake cewa kana ya dufa ala nisa'ihi bi ghuslin wahid, duk wa'annan an tattauna su shekaru 50 da suka wuce, malamai magabata da sauransu duk sun yi bayanai akan wannan. Duk kuma wannan fahimtar da sai sa na so a cikin wani program da aka yi, Malam Fuad, na so in wani tambaya, Allah bai bani iko ba in tambayi.
Kada ka tafi wani, ka tsaya nan ka yi magana kan tambayan da kake son ka mun na baka amsa. Mu tafi gaba.
Dan wai ta ni tambayan nan kan topic. Na'am.
Ina ne hujjanku, hujjanka da kake da shi akan cewa ga wanda suke da fahimtanka shekara 1000 da ya wuce, kai yau da kake ka zo kake magana akan cewa ai an rasa magana matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, a'a guda 11 ne ko guda. Sannan maganar da kake kawowa, ka san da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin Annabi ya yi fatahu Makka, duk da nasu so yi wannan magana, a yi fatahu Makka matansa nawa ne, bayan fatahu Makka matansa nawa ne? Duka wa'annan abubuwa ne da ya kamata a tattauna su, amma ba lokaci.
Shin yanzu wace tambaya kake so in karɓa ma? A nan fa kayi wurin tambaya uku kana ka rasa tsayawa gun mauƙifi ɗaya. Tsaya ɗaya na baka amsa ka yi wani mana.
Maukifi na
Shin kana tambayan na wane ne magabacin mu kan wannan fahimta, ko a'a kana tambaya ne hujja ta in baka kan wannan fahimta?
Hujja na shine su wane ne magabatanka akan wannan fahimtan da kake kai? Shine su waye magabatanka, ba wanda suka zo shekara
Wannan shine tambayar ka?
Danwa, ina so in maka wani tambaya wanda ka kiran nan, kana ji na danwa?
Na'am, ina ji Malam Fuad.
Na'am, to yanzu me zai hana ka karanta wani wuri da kai ganshi kuma ya karanta, ka karyata wannan abin? Misali ka ce nan ganga ya karanta kaza, ya ce ga yanda abin yake, sai ka karyata, me zai hana wannan?
Yau to kana ji Malam Fuad?
Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am Sheikh.
Mr. Fuad.
Ina ji Sheikh.
Mr. Fuad.
Na'am.
Kada ka bashi wannan dama, ai ba zai gudu ba ne. Ka bar shi ya gama tambayoyinsa, akwai tambayoyin da zan masa ne.
To dan wa ka yi tambaya nawa, wai abincin sai ka ci abincin. Zauna ka ci abincin, ki mishi tambaya.
Eh, kana ji Fuad, kamar yadda ka kawo, tsaya in bashi ansan maganar.
A'a, ka gani, ina so kada shi inda yanda kuka soma kada shi, ku koma wurin nan, ku koma wurin nan.
Tambayan kana baka amsa, muna babin tambaya ne da amsa. Faɗi zan baka, ni ma ka amsa mun nawa. Ai yanzu na amsa ma tambayan ka uku.
Adalci.
Faɗi na gaba in amsa ma, ina son ka gama ne na bi ta kanka.
Adalci kenan. Wai ya kusa bisa ka, ka shiga wurin nan, ka shiga isa ka cikin ramin nan. Dan wa shiga shiga isa wuri, muna ji.
To, yawwa Malam Fuad, kaga ai bai bani ansan cewa su waye magabatan shi shekara 1000 da suka wuce ba a cikin wannan ƙurunul mufaddala din.
To dakata, wannan ita ce amsar da zan baka yanzu.
Wato gashi zai baka ansa. Shaiki, ba shi ansa, ba shi ansa, zai baka ansa. Ba shi ansa na shai.
Kana tambaya akan suwaye magabatanmu akan wannan fahimta. To, Mr. Fuad, abin da nake son shi wannan mai tambaya ya fahimta shine babu aya ko hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a nassin Alƙur'ani wanda ya tabbatar da cewa dole idan ka zo da wata fahimta, dole sai kana da magabacin da ya riga ka akan wannan fahimta. Babu aya ko hadisi. Kai balle ma akasin haka akwai a Ƙur'ani. Domin mu koyaushe abin da Ƙur'ani yake gaya muna cewa akwai malamai waɗanda allazina yastanbitunahu, waɗanda za su tafi ija. Wannan shine abu na farko. Babu aya, in ya isa ya kawo aya, ka kawo aya ko hadisin da ta ce dole idan na zo da wata fahimta sai ina da wani magabaci da ya girme ni. Abu na biyu, idan aka ce dole duk matsalan da aka zo da shi sai mutum yana da fahimtar, yana da magabacin da ya gabace shi, in ba haka ba wannan fahimta ƙarya ce. To ga tambaya guda zan ma ka amsa. Ya za mu yi da Ibnu Taimiyya da ya zo shi ne malami na farko duniya da ya fara kasafa tauhidi gida uku? Ya ce akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul asma was sifat. Ba wani malami duniya da ya riga Ibn Taymiyya wannan aiki. Ibn Taymiyya shine mutum na farko da yake kan wannan fahimta. To amsar da nake son ka ban a nan shine ka kawo min waye magabacin Ibn Taymiyya ka kan wannan fahimta.
Lalle kam.
Waye magabacinsa kan wannan fahimta ta kasawa tauhidi gida uku? Kuma tauhidin nan da ya kasawa gida uku ya ce a Qur'ani ya gani, a hadisan manzo Allah. Abu biyu zai faru: ko dai magabatan nan da suka wuce kunguman jahilai ne, Ibn Taymiyya shine malami.
Na'am.
Ko kuma a'a, Ibn Taymiyya shine kungumin jahili, malamai da suka wuce su suka gane. Kuma Ibn Taymiyya ya faɗa duk wanda bai imani da kashin tauhidi nan uku ba, ba musulmi ba ne muwahhidi. Kenan duk wanda yake saman Ibn Taymiyya har annabi babu musulmi. Don babu wanda ya san tauhidi kashi uku sai Ibn Taymiyya. Wannan shine amsa tambayarka. Ina jin ni zaka ce.
Na'am. Abin ya bani mamaki malam, duk yanda kake karatu da tun da ka fara karatunka nake bi, Allah ya saka ma da alheri. Kaga maganar da ka kawo na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yanzu.
Amin.
Maganar da ka kawo na cewa Ibn Taymiyyah Uku.
Da kyau, Sheikhul Islam, da kyau.
Kana ji?
Muna jin kan Kibla FM.
Kace ba shi
Ina jin ka, ina ji, in ka jin ka.
To wannan ba gaskiya ba ne. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana da magabata da suka zo a gaban shi kafin wannan. Kuma wallahi wannan maganar ba za mu tattauna ta ba yanzu saboda ba ita ba ne maudu'in da ake magana a kai.
Kai yanzu ka ce ka kawo wasu maganganu ne na ce
Mr. Fuad, gaya masa kada ya gudu, ya dakata. Ina Mr. Fuad, sai da kai sanarwa kace duk wanda zai zo ya zo da ƙarfinsa. Ba zan masa wannan duka ba ya faɗi ƙasa ya ce wai ba za mu tattauna maganar da na bashi ba. Yanzu ya ban amsa, ya gaya mun magabaci guda na Ibn Taymiyyah. Magabaci ɗaya. Idan ya gaya mun magabaci guda guda da nassi da shafi da guri, duniya ce ta shamila, yanzu zan amshi waya zan duba. In ta tabbata, ni kuma zan bashi magabaci duk guda nashi, zan bashi 10 namu kan wannan fahimta.
To kowane ɗaya ka bashi 10. Ba wasa ba ne. Kibla FM kenan. Danwa, gaskiya kamata kai muna adalci. Ka gaya muna su wane ne magabatan Ibn Taymiyyah. Ka gaya.
Kana ji, Malam Fuad?
A'a, dan wa, kai adalci nan. Kaga na bar ka yi maganan ka, ban shige maganan ka ba. Na yi maka adalci, kai kuma kai muna adalci. Ka gaya muna su wane ne magabata Ibn Taymiyyah kan wannan maganan nan. Domin yanda ya shirya abin nan, tauhidin nan, wai ya ce duk wanda ba ka bi wannan abin ma ba, kai ba musulmi ba ne. Su wane ne magabatan shi kan wannan fahimtar nan?
Kana ji, Malam Fuad?
Muna ji.
Ba na son mu shiga wannan maudu'i.
Ah, no, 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 no. Danwa, danwa, a'a, da kai hankuri, kai adalci, kai adalci nan. Ka mishi tambayoyi, ka mishi tambaya ya maka bayani. Shi kuma ya maka tambaya, ya kamata ka mishi, ka ba shi amsa. In ko ba shi nan ba, ba komai, ce ka ce baka da shi. Amma dole ka amsa wannan tambayan ka, kuma tambaya ne mai sauƙi o. Ya kamata ka amsa, dan wa yi wannan abin, yi ba mu amsa.
Ba mu da, kaga an yi equal to.
Gaskiya ne, dan wa, ba da amsa, iya hankuri, da bun kama ka da girman Allah, ka amsa wannan question ga.
Ba na son mu fita cikin maudu'i.
A'a, ba komi, ai mu mun baka lokaci, mun ce ka yi maganan nan, Kibla FM. Muna so mu ji.
Ba ka son a fita maudu'i, wa yasa ka ɗauko shi?
Dan wa, yi ba da 'yan sanda, ba da 'yan sanda.
Kana ji, Malam Fuad?
Ba mu ansa da Allah, muna ji. Kara, bari mu ci karatu, muna ji.
Yawwa, akwai malamai irin su Lalaka'i wanda suka zo, akwai kuma dalilai da Ibn Taymiyyah shi kanshi ya dogara da su. Kwatankwacin faɗin Allah maɗaukakin sarki, alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal ardi wa ja'ala zulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'diluna. Yake sai ka ji
Mr. Fuad. Mr. Fuad.
Wannan shi ne abin da ake nufi da ilmul ko uluhiyya.
Mr. Fuad.
Kuma ya ce ma a'a, in ana maganar al-asma'u wa sifat ne, ya kawo aya ya ce wa huwa Allahu la ilaha illa huwa Ula wal akhirah wa lahul hukmu.
Mr. Fuad.
Dan wa.
Yakan kawo irin wa'annan abubuwan.
Na'am.
Na'am, kana ji, Fuad?
Eh, zai za kana magana kace muna jin ka. Na'am.
Mr. Fuad.
Muna ji.
Ya ce akwai magabaci daga cikin magabatan Ibn Taymiyyah kan wannan fahimta akwai Lalaka'i. To abin da muke so ya gaya mana a ina Lalaka'i ya kasa tauhidi gida uku. Zan lalake shi ne. Kada ya tafi wa a ina ya faɗi shafi da guri a ina Lalaka'i ya kasa tauhidi gida uku.
Idan ka duba cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, kana ji, yake cewa a maganan tauhidi, raba gida tauhidi kashi uku, ya ce daga cikin malaman da suka ci kawo wannan akwai fiye da malamai ɗaya. Ya kawo minhum Yahya ibn Abi Kasir, ya kawo Qatada, ya kawo su Imamu Shafi'i. Yace a hikiman haka, ya ce hiya sunnatin li anna Allah amara nabihi an yadhkuru ma an yadhkur. Yace Allah madaukakin sarki ya umurci annabinsa ya ambata haka.
An yaskuru.
Wurin faɗakar da al'umma ilimin tauhidi, sanin Allah maɗaukakin sarki, siffofinsa da kuma yadda Allah maɗaukakin sarki ke gudanar da ayyukansa.
Mr. Fuad.
Ya subhanallah.
Na'am.
Ka kammala?
Na'am, ina jin ka.
Ka kammala?
Na'am, ina ji.
To da kyau. Da Allah, majmu'ul fatawa na waye?
Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah.
Da kyau. To muna har yanzu kana haɗa muna Ibn Taymiyyah ya ce da wani da wani.
A'a, za ka ɗauki irin misali Imamu Shafi'i da kace, sai ka gaya muna ina wani littafi Imamu Shafi'i ya kasa tauhidi gida uku. Ko ka ɗauki Lalaka'i da kace, sai ka lalako muna a ina ya kasa tauhidi gida uku. Ko ka ɗauki wa'annan malaman da kace da yawa, sai ka gaya muna a ina suka kasuwa, ba ka ce Ibnu Taymiyya ya ce ba, har yanzu fahimtar sa ce ka faɗa.
A'a, ai ba fahimta na ba ne. Ai kai da ka ce in kawo ɗaya daga cikin magabata akan haka, sai na kawo maka maganar shi wanda ka ce ya ce an raba tauhidin kashi uku, sai na kawo maka ga malaman da ya dogara da su akai. Kai kuma sai ka kawo a'a, baka yadda da wa'annan malaman ba.
To a ina?
Ko
A ina malaman suka faɗi haka nan?
Cewa ga malaman.
A ina? Ɗayan biyu zai faru, ko dai yanzu ka kuntunta wannan ƙarya ga Ibn Taymiyyah, ko Ibn Taymiyyah maƙaryaci ne, don babu kam littafin Imam Shafi inda ya kasafa tauhidi gida uku. Babu inda Lalaka'i ya kasafa shi gida uku. In ka isa ka kawo gurin yanzu.
Ai ni abin da na so, ai ban so mu so ka kan maudu'i ba, amma tun da ka sauka sai sa na biye ma.
A Mr. Fuad, Mr. Fuad,
wannan maganganun
Mr. Fuad, mu dawo kan maudu'in da muke magana. Ta tabbata dai ba shi da amsa, kawai bai iya fitowa ne ya gaya ma duniya cewa ba su da magabaci ga wannan fahimta. Da Allah kada ya kashe waya, ya jira ga tambayoyi na da zan masa kan maudu'in da muke tattaunawa.
Kai mishi tambaya, bismillah.
Kai ne dai baka da magabaci akan maganganun da
Zai maka tambaya, zai maka tambaya kai kuma.
Insha Allah sai na gaya ma magabaci.
Fuad na masa tambaya?
Na bismillah, Sheikh Abdul Basit, yi tambaya.
A hadisin da muka karanta, a hadisi na farko ya ce matan annabi 11 yake jima'i da su. A hadisi na biyu da muka karanta ya ce matan annabi tara ne. Abinda muke so yanzu ya haɗa muna wannan tanakudi. Ya za mu yi mu haɗa mata 11 da mata 9?
Na'am, kamar yadda kake faɗa, kaga ka a cikin kai kanka cikin sharhinka akwai abin da kai ka ɓoye shi, maganar da ka kawo ka ce ai Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce wancan maganar da aka yi na cewa ai mata 11 ne, ya ce mudraj ne maganar nan, wanda ka kawo ɗaya daga cikin magabata ka kawo.
Ina na ce mudraj ne? Ba wannan tun fara program har yanzu ba inda na faɗi mudraj.
Ka kawo maganar Mu'az ibn Hisham.
Da raina zaka mun ƙarya, a ina nace mudraj ne?
Ka ce mudraj, amma ba ka faɗa mudraj ba, sai ka ce ai.
Amma ka ce bai fada ba, kuma ka ce ya faɗi. An kuma ka ce bai fada ba.
Ai faɗa wanda yayi da Larabci, fassaran da yayi da Larabci da ya ce maganan can Ibn Hajar ya ce mudraji ne, sai ya ce ai wannan maganan da'ifi ne. Kana ji magana, a koma baya za a saurari wannan maganan ita ma na
A'a, ba inda Mr. Fuad, Mr. Fuad, ba haka na ce ba, ga abin da na faɗa.
Na'am.
Muna ji, Sheikh Abdul Basit.
Mr. Fuad.
Muna ji.
Ba mudraj na ce ba, ya koma ya saurara, ba mudraj na ce ba. Cewa ne ruwaya Ismaili daga Abi Musa daga Mu'adh bin Hishamin 40 badla 30 wa hiya shazatun shazatun shazatun.
Kan Kibla FM.
Allah ya saka wa malam da alheri. Ganda da ka ƙara tuna mun.
A ina na ce mudraj? Zaka mun ƙarya.
Sai sa dan wa ka ba shi haƙuri kenan, kaman ka canza miki magana ko?
Eh, ya haƙuri, na gode da tunatar da ni da kai.
Masha Allah. To bismillah.
Ya yadda na canza mai magana. Mu tafi gaba, ba ni amsa, ya za mu haɗa wannan tanakudi?
Yawwa, shine na ce ma ai kamar maganar da na yi a can farko yana fassara maka wannan tanakudin wannan da kake cewa. Na ka ce wai ai Ismaili ya ce ko Ibn Hibban ne ka ce ya ce ai, kana ji?
Na'am,
ce ɗaya daga cikin ya ce ai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda 9 ne lokacin da yake Makka. Sai na ce ya kamata ka bambance tsakanin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin a yi fatahu Makka da yawan adadin matan manzon Allah bayan an yi fatahu Makka. Ko ban faɗa haka ba a baya? Ka je ka duba maganan baya, sai da na faɗa haka.
Wurin jam'in nan da kake cewa ya za a yi jam'in.
To mu ai ba yanzu ba duba zan je ba, gaya muna za ka yanzu, duniya na kallon ka, duniya na jin ka. Na ce ba ɗan da zai iya haɗawa, sai ka haɗa muna yanzu.
Na'am.
Haɗa muna, taimaka mun dan Allah.
A'a, shine maganan da nake gaya maka ai yanzu. Maganan da kake cewa wai ai magana matan manzan Allah, shin yanzu tambaya na anan, yanda zaka haɗa, shin da aka matan manzan Allah nawa ne kafin a yi fatahu Makka, sannan matan manzan Allah nawa ne bayan an yi fatahu Makka? Saboda shi ne kaɗai zaka iya haɗa wannan maganganun nasu. Idan kuma ka ce wannan maganan da Ibn Hajar ya ce wancan maganan.
To haɗa muna nawa ne, gaya muna nawa ne, gaya muna nawa ne sai ka haɗa. Gaya muna nawa ne matansa bayan fatahu Makka da gabanin fatahu Makka, sai ka haɗa muna ruwayan.
A'a, ai kai kamata ka faɗa ai malam. Ai ni tambayar ka nake yi a nan.
Shi ya kamata ya faɗa ko?
Ai sai ka haɗa. Ko ba haka wani Malam Fuad?
Mr. Fuad ya gudu. Mr. Fuad, ba amsa wannan tambaya, ga tambaya ta biyu.
Na'am, ina jin ka.
Mr. Fuad.
Bismillah Sheikh Abdul Basit, tambaya na biyu.
Mr. Fuad.
Muna jin gon Kibla FM. Na'am.
A duniya ta ji ba shi da amsa tambaya ta ɗaya, ga tambaya ya biyu ya amsa muna.
Wacce tambaya ne ba ni da ansanta? Ai kai dai da nawa tambayan baka da ansanta.
A tafi na biyu.
A tambaya ta biyu, kaifa suduru hadha alhadith min Anas ibn Malik duna an baqiyati sahaba? Me yasa Anas kadai ya ruwaici hadisin nan banda sauran sahabban manzo Allah? Me yasa shi kadai ya san yadda annabi ka jima'i? Duk matan annabi ba su sani ba, duk sahabban annabi manya ba su sani ba.
To in ba da ansa wannan tambayan.
Ba shi amsa on Kibla FM, muna ji.
Na Malam Fuad, ba haka bane. Akwai hadisi da Aisha, Allah ya kara mata yadda, bayan ita akwai hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, duk sun zo da irin wa'annan sigogin da wa'annan bambance-bambancen. Abin da ke faruwa da ni da
Ina za mu ga hadisin? Ina za mu ga hadisin?
Kana ji, Malam Fuad?
Na wannan za ga hadisin.
Eh, zan kawo kafin in dan zan dan yi wani dan magana ne a nan ya gane.
Na'am.
Wa'annan hadisan da yake kawowa cewa ai Anas yana kawo cewa Annabi
Fara kawo mana hadisin mu duba, ka karanta shi yanda na karanta, kawo hadisin na Nana Aisha sai ka karanta shi yanda muka karanta.
Na'am, ina dubawa zan abin nan kafin mu gama abin nan, insha Allah zan karanta ma hadisin kaji.
A baka da ka ga inda hadisi yake ko baka san da yake ba?
Malam Fuad bai shirya ba fa ya zo wannan. Bai shirya ba, ka ce masa ya koma ya je ya yi shiri.
Dan wa ban
so. Ka ce ya tare ni wani program ya je ya yi shiri.
Ina za Sheikh Abdul Basit, dan wa da ka kira, ban son ce ka shigo kaya fawo. In kana da hadisi na karanta yanzu nan domin ka amfana da mu, karanta da Allah.
Insha Allah zan karanta, amma ina so ya gane cewa maganan da yake faɗa a kansa Anas, Allah ya ƙara musu yadda, cewa wai ai Anas ɗan ƙarami ne, wai har tashi ya san wai sirrin manzan Allah wurin saduwa da sauransu. Ya sani da ni da shi da duk wanda ke da duniya ba a buƙatan ilimin a san sirrin kowa ciki da waje in ba manzan Allah ba.
To karanta hadisin nan.
Shine uswa abun koyi.
Na'am.
Hatta wurin baccinsa, yadda yake biyan bukatansa, yadda yake bayan gidansa, yadda yake wankansa, yadda yake tace kansa, yadda yake duk wani abu na rayuwar shi, shi kaɗai ake nima a sani.
Na'am.
Saboda shi ne uswa. Dan yau Anas dan Maliku ya kawo hadisi cewa ga inda tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kace kaga ko a maganar ka in can na baya kace wai yana wanka, wai da wanka ɗaya yake zagaya matansa. Kaga a cikin nan ma akwai tafsili na maganganun malamai akai wanda suke ganin cewa
Mr. Fuad, wannan bai shirya ba, dan Allah a kace shi, akwai layi, akwai
Danwa, na baka one more chance, karanta hadisin nan.
Da magabatan nan.
Danwa, ban samani kana da hadisin nan ba gaskiya, don na ce ka karanta, ka karanta, ka karanta, ya karanta, ka karanta. To za mu doko wani kira daban.
Kasa Mr. Fuad bai shirya ba.